Yaro ne zai tashi tun da safe ba shi baya komai, gidansu ɗan ƙanƙani ne, ya buwaye iyayen su tafi waje kai wasa, ba a san wasan ne. Kuma su waɗanda suke da ɗan wayan suka data ba ma sai an koro su ba, za su fita suna nan sai abubuwa waɗanda da ba sa yi, su ne shan ƙwaya. Ya kamata a ce su ma makarantun an san yadda za a yi a buɗe su, ko ma wani cunkoso ake a makarantun ai muka haifa kamu. A riƙa la'akari da cewa shi talaka duk a inda yake ma da 'ya'yan nasa a kuntace yake. Saboda haka ba shi da inda wanda yake cikin GRA kana da inda zaka aje 'ya'yanka ma ka hana su fita. Amma shi ɗaki ɗaya ne da shi da matarsa, maybe da yaran ma. To a ina zai aje su? Dole sai sun fito sun gwamutsu da 'ya'yan mutane. Kuma wannan gwamutsuwar da ba a so ita ce dai take faruwa, saboda yaran ba inda za su je dan su tafi su karatu. Aƙalla in an yi asara a nan za a ci riba a can. Dan ka mutu ba za a ci gidan rayuwa ba, ci gaba za a yi ta. Saboda haka a hakan za mu ƙwafa mu bar su su makarantun su. Makarantun na jiha ne ba. Ita gwamnatin tarayya ita ce ba ta buɗe nata ba, da wannan tana da 'yancin ta ce ba ta buɗe. Ko ita ma ɗin ya kamata ta buɗe. In ba haka ba asarar shekara guda za a yi ta ilimi. Kuma ita COVID ɗin nan ne shikenan duk wata rayuwa sai ta tsaya cik saboda COVID. Yanzu me yaran suke wanda ba zai kawo yaɗuwar cuta? Cunkoson suke su yi bal ɗinsu. Zama suke, kana ganin wani game da suka fito da shi suna yi. Za ka ga yaro 10, 20 sun taru a wuri ɗaya suna yi. Me ya bambancin da makarantar? In ka zaga garin nan za ka ga yara da uniform sun fito daga makarantun Islamiyya. Saboda haka ita in za ka yi doka ma ba za ka iya tabbatar cewa an bi ta ba, ba ta da amfani. Saboda mutane sun damu ne, shi yasa suke yi a sace suna karya doka. To tun da kaga mutane suna yin haka, ka ba su su karatu su. Wanda ya mutu Allah ya ji kansa. Idan gwamnati ta yi abin da ba daidai ba kowa ya shiru ana mata bambaɗanci, ai ba ya mata adalci. Saboda haka dole a samu waɗanda za su jajirce su fito da daɗi ba daɗi su. Ba mukami nake nema ba, ba wanda zai bani aikin 8 zuwa 5 yanzu dai, saboda ni ma ina yin nawa. Ina cikin wannan jam'iyya, saboda haka duk abin da na ga cewa ba daidai ba ne zan faɗa. Yin hanya da ba da ruwa da biyan albashi ba fa wani aiki ba ne. To me za a yi wa mutanen? Shekara 60 da samun mulkin kai, har yanzu ba mu da ruwa, har yanzu ba mu da wuta, har yanzu ba mu da hanyoyi. Na san pothole ɗin da ya shekara 10 a Kano. Saboda haka shi aikin kansa da ake yi sai a yi shi a wulakance, ba quality, kuma a ce an wa mutane aiki. Ya kamata mu tsaya mu duba, mu mutane mu tsaya mu jajirce, ba komai aka yi mana ba kawai za mu fito mu ce eh mun tafa. An yi maka shi sahi. Yanzu in ka je ka ga gidajen mutane da suke mulki, sai ka gida ko da ka tafi da ka zo sai ka shirya za ka rushe. Amma in aka ce za a yi ginin makaranta ko wani abu, sai ka zo in ka daka da kafa ma sai ya ɓare. Yan takaicin da nake da akwai makarantu da aka gina, in ka je za ka ga duk ruwa ya kwaye rufin, wundan ya karye, saboda daman shi wanda aka ba kwangilar shi ma a zuciyarsa ba wani kai kuɗin yake son ya samu. So ya yi shi ne yadda ransa yake so. Su kuma masu dubawa su ma sun fi son zuciyarsu. Yaushe ne za mu ci gaba mu? Shi kenan sai dai a ta zuga mutane ba kuma ba wani abu da ake mutane, kuma kuɗi ake ɗiba ana fita da su. Iya ina ya sai a budget na biliyan kaza, kuma ka rasa inda biliyan ɗin ta tafi.